Sakina, babi na 55. Bismillahirrahmanirrahim. Ta maida hoton cikin jaka ta koma ta jingina da kujera. Ta ci gaba da yi wa Allah tasbihi har suka iso Abuja. Tana fitowa harabar taron fasinjoji, ta hangi Anty Amina a tsaye. Suka rungume juna zuwa inda ta yi fakin. Suka shigo mota. Anty Amina ta ja su zuwa gida. A guje ta shige gidan, cikin falo ta iske Abba zaune kan kekensa. Ta zube jikinsa cike da murna. Abba na, mama na kenan. An dawo lafiya? Ta ɗago kai ta dube shi. Lafiya lau. Ya ce, na yarda, Saudi ta amshe ki. Kin ga kumatunki kuwa? Ta yi dariya. Kai Abba, har da zolaya? Ya ce, ai ba zolaya ba ce, kowa ya ganki zai shaida hakan. Anty Amina ta ce, ni ma dai haka na gani. Ta ce, to ai hakan ake so ko? Ya ce, ƙwarai kuwa, baki ji daɗin da na ji ba. To ya mutan Lagos? Ta ce, ƙalau suke, suna gaida ku. Ina amsawa. Anty Amina ta ce, ni zan haura sama. Duk abin da kike so, akwai shi a kicin. Ta ce, to anty, sai na hayo saman. Ta juya ta haye saman ta ba su gu su gana. Abba ya ce, ki je ki samu abin da za ki ci. Ta ce, ai ban jin yunwa Abba, ƙarfe 12 ne yanzu, akwai sauran lokaci. Ya ce, ko ɗan ruwa mama na? Ta yi murmushi ta miƙe. Bari in ɗauko Abba. Ta ajiye mayafinta ta wuce kicin ta zubo abinci filet tana ci suna 'yan hiransu. Tana ba shi labarin Umara har aka kira azahar. Ta kai shi ɗakinsa ya yi sallah. Ita ma ta je ta yi, ta dawo ta same sa yana cin abincinsa. Gefensa ta zauna tana ƙara yawan abincin suna ci tare. Abba, ka ce za mu yi magana, amma baka ce min komai ba. Ya ce, ina sane, ina so ne ki ƙara natsuwa. Ta ce, a natse nake Abba, ka gaya min. Ni ma ina da nawa maganan. Ya ce, to ki saurare ni da kyau. Bayan tafiyarki Umara, kawunki Abdulbasiru ya buga min waya, wai mutane suna ta zuwa neman aurenki. Aurena? Ya ce, wallahi kuwa. Kuma abin mamaki, duk 'yan Fandogari ne. Ban gama nazarin maganar ba, sai ga wata wayar ta same ni a ranar da kika sauka Lagos. Ake gaya mun ko 'yar gida za mu yi, domin yayanki Ali ya dawo da maganar ku ta baya. Na ce duk su yi man uzuri, ki dawo mu ji ta bakinki. Nan da nan fuskarta ta sauya, tashin hankali ya bayyana a fuskarta. Abba ya zura mata ido kafin ya ce, ya na ga hankalinki ya tashi? Hawaye suka goce mata ta ce, dole hankalina ya tashi Abba, don ka kawo min maganar da na jingine ta a tarihin rayuwata. Kamar ya mamana? Ai ni addu'a ta kenan, Allah ya fidda miki miji na gari, ku yi aurenku, hankalin kowa ya kwanta. Kuma Allah ya amsa, ganin ga manema Allah ya turo su, ko baki zaɓi kowa ba, ina kyautata zaton ba za ki zaɓen ɗan uwanki ba, ba za ki ƙi shi ba. Domin Aliyu ya cika ɗan halas, kuma masoyi na haƙiƙa. Aliyu na ɗaya daga cikin mutanen da ba zan manta ba, saboda shi ne mutum na biyu da ya roƙe ni na yi afuwa a gare ki duk ranar da kika dawo gida, lokacin da kika bi ɗan Liti kuka gudu. Al'amin shi ne na farko, sai Ali. Haka ba na manta ranar da ya kamo hannunki ya kawo min ke. Ya durƙusa ya nema miki gafara, kuma ya hana mu ɗaga miki murya, saboda baƙin cikin gidan. Aliyu ya jima yana zub da hawayensa akan baƙin cikin ƙaddarar da ta same ki. Ba ƙaramin mai son ki ba ne zai nuna maka irin wannan yarda ba. Mama na, a yanzu kin ga zahiri Ali mai ƙaunar ki ne. Don Allah mama na kar ki ce ba za ki yi aure ba, saboda wani dalili. Ni kam a yanzu ba ni da wani buri face na ganki ɗakin mijinki. Ta kaɗa kai tana share hawaye. Wannan ba shi ne burinka a kaina ba Abba. Tun ban da wayo, ka gaya min burinka a kaina. Amma yarinta ya sa ne maka musu, na sauya maka tunani. A kan dole ka ɗauki zaɓina. Ban sani ba, wataƙila musun da na maka ne ya zame min matsala. Abba, yanzu na yi hankali. Burinka shi ne nawa. Yadda kake sha'awar 'ya mace likita, insha Allahu, Allah zai nuna maka ni a matsayin likita. Kamar yadda kake burin hakan tun asali. Da wannan tunanin na dawo Umara, kuma ita ce maganar da na ce za mu yi.
Don Allah Abba, ka goya min baya akan rayuwar da nake ganin ita ce zaman lafiya da kwanciyar hankalina. Kuka sosai take yi. Hankalin Abba ya yi mugun tashi. Ya ce, saurara mamana, sanin kanki ne. Idan na goya maki baya kika ƙi aure, haƙiƙa na bi son raina. Ni a ganina ai auren ba zai hana ki karatu ba. Idan ban manta ba, hakan kuka shirya da Al'amin. Allah ne bai nufa ba. In kuwa hakan ne, me zai sa ki fasa mamana? Ta ce, Abba, a fuska faram-faram, amma zuciya sai Allah. Ina da abun gori a jikina, wanda ya zame mini a dole na nesanta kaina da kowa, don tsira da mutuncina. Abba, na tabbata ka gane nufina. Don girman Allah ka ban izini na kama karatu. Ya kaɗa kai cikin damuwa. Mamana, ko wani zai miki gori, kamar yadda kike hasashe, na tabbata Aliyu ɗan uwanki ba zai miki gori ba. Ki sadaukar masa da kanki, kamar yadda ya miki halacci lokacin da kowa ya ƙyamace ki. Ta ce, zan iya yi wa ya Ali komai, muddin ina da shi, har ƙarshen rayuwata. Amma ba zan iya aurensa ba, tunda yana da mata. Ku ba shi haƙuri, ya ci gaba da juriya da kulawa da iyalinsa yadda ya dace. Ta yunƙura ta tashi ta yi waje. Abba ya bi ta da kallo yana so ya kira ta amma ya kasa, saboda tausayinta. Ana fitowa ta haɗu da yayanta yana shigowa. Ta riga shi, ta rungume shi. Ya ce, menene? Ta kasa ba shi amsa. Ya ja ta suka koma ɗakin Abban yana zaune shiru yana juyayi. Abba, me ya faru ne? Suka zauna kusa da Abban ya ce, ba a yi komai ba, akan maganar nan ne da na gaya maka, masu son ta da aure, shine ta ce karatu za ta yi, amma ban yarda ba. Da hujjojinta, ina ganin aurenta zai zamo mata garkuwa a duk inda za ta nemi ilimin. Yaya Soja ya ce, gaskiya ne, sai dai in bata amince ba, akwai matsala, don ita ba yarinya ba ce, ta san abin da take hango wa kanta. So please, Abba, idan ba za ka damu ba, a madadin sauran 'yan uwana, muna roƙonka ka bar autanmu ta nemi ilimi. A hankali za ta gane auren ma yana da muhimmanci, da kanta za ta kawo maganar cikin gidan nan. So please Abba, please. Ya tallafa goshi shiru jim. Ya dube su ya ce, shikenan. Allah ya sa hakan shine mafi alheri. Matsalata kawai, ban san me zan ce wa Ali ba. Ina jin nauyin yaron nan. Farin ciki ya mamaye mata zuciya, yayin da ya Soja ke faɗin, ya yi haƙuri. Ali ai ya girma, babu wannan haukan yarintar a tare da shi, kamar yadda da, ke kuma dole ki yi taka tsantsan, an dai sha ki kin warke. Rayuwa ta zarta duk yadda kike zatanta, saboda haka ki kiyaye. Ta yi murmushin farin ciki, ta matsa kusa da Abba. Na gode Abba, kuma da yardar Allah zan kiyaye. Ya dafa kanta ya ce, Allah ya yi miki albarka. Ta ce, amin. Yaya, na gode. Ya ce, ina tsarabata? Kin je kin rabe ta a Lagos ko? Kin kai wa lazy doctor. Ta rufe baki hannu biyu. La, yaya, me kake nufi? Ya damƙi bayan wuyanta ya ce, are you asking me? Ai an gaya min kayan Al'amin ya fi tsada da yawa. Ta ce, oh, na san magulmaciyar. Amira ce. Babbar kwabo. Ba ta da abokin kishi sai Al'amin. Suka yi dariya, Abba ya ce, umman taki ce mai gulma? Lalle. Ya ta riƙa. Ta ci gaba da dariya tana cewa, ni ummata ba ta kishi da kowa. Allah ya ji ƙanta amin. Anty Amina ta yi sallama ta shigo ta zauna cikinsu. Abba ya ce, mutuniyarki ta ƙi yarda. Yayanta kuma ya ce a barta ta yi karatu. Ta yi murmushi, ka yi haƙuri a kan hakan Abba. Allah ya sa alheri ne. Ya ce amin, haka nake fata. Hira ta tsinke, a nan yaya Soja ya ci abinci. Ba su tashi ba sai la'asar. Kowa ya je sallah. Bayan ta idar da sallah ta haye gado ta saka earpiece tana sauraron karatun Ƙur'ani. Wucewar minti 30 tana saurare, daɗinsa na ratsa ta. Tashi guda, karatun ya yanke. A dalilin kiran da ya shigo, ta duba allon wayanta don ganin waye. Sunan ya Ali ya bayyana. Gabanta ya faɗi, amma ta daure ta ɗauka. Kawai ta ci gaba da saurare. Da sallama ta fara.
Ya amsa da wata muryar da bata saba ji ba. Ta ce, "Yaya Ali, don girman Allah." Ya katse ta da sauri ya ce, "Kar ki haɗa ni da Allah. Ki cuce ni mama. Me yasa baki tausayi na ne wai?" Ta numfasa idanu suka kawo ƙwalla ta ce, "Ba za ka fahimce ni ba ne ya Ali." Na ce, "Babu abin da zan fahimta mama. Ai dama kin daɗe kina azabtar da ni. A zatona yanzu, tunda babu Al'amin za ki iya maye gurbinsa da ni. Ashe ba za ki iya ba. Wannan ya tabbatar min ko alama can zuciyarki ba ta so na mama. Me yasa?" Ta kaɗa kai ta ce, "Yaya Ali, ba haka ba ne. Na san a da Al'amin kaɗai nake so. Amma a yanzu har da kai, ka shiga raina. Saboda halaccin da kai min. Wallahi da zan iya niyyar yin aure, kai zan aura. Sai dai ba zan iya ba. Don girman Allah ka yi haƙuri." Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Me yasa mama? Kin kuwa san yadda tausayinki yake bin jinin jikina? Ba ni da wani buri da ya wuce ki zama matata mama. Don in share miki hawaye. Kin manta rayuwar wahalar da kika sha can baya? Ki yi tunani, zan baki lokacin karatu kuwa. Na miki alƙawarin ko ina kike so za ki je, in dai kin zama mata a gare ni." Kai tsaye ta ce, "Ba na buƙatar lokaci Yaya Ali. Ai na gama yankewa kaina hukunci. Ka riƙe matarka zai fi ma kyau, Yaya Ali. Idan kuwa ƙari kake sha'awa, ka nemi maras tabo ka aura." Tabo? Ban fahimce ki ba mama. Ta ce, "Ba zan jure gori ba. Ka san yau da gobe sai Allah, ba daga gare ka nake ji ba. Ina nufin kishiya da kaidinta. Zan iya mutuwa saboda baƙin ciki duk ranar da matarka ta goranta min wani abu daga rayuwata. Ka sani ba ruwan kishiya da asiri. Idan ta so musguna maka, za ta iya maka sharri, za ta iya rufe komai ta musguna maka da gangan. Ya ja dogon tsaki. Wannan ne hujjarki mama? Ni ban karɓe ta ba, don na san Amina ba za ta yi miki haka ba. Idan kuwa har ta kuskura, zan nuna mata bayan tsananin son da nake miki, zan nuna mata ke ‘yar uwata ce ta jini. Saboda haka, ba ke za ta yi wa gori ba, ni za ta yi wa. Ta ce, na gode Allah da bakinka ka furta wannan. Ni ba zan zama sanadin rabuwarka da matarka ba. Yara biyar ba wasa ba ne, Yaya Ali. Allah ya min tsari da shiga wannan tsakanin. Ka yi haƙuri ka yafe min. Kullum na yi sallah zan maka addu'ar fatan alheri. Ya zama sakamakon halaccin da kai min. Na gode. Ji ta yi shiu ya kashe wayar. Karatun da take ji ya ci gaba. Ta sauke numfashi. Ba kai ba ya Ali, ko Al'amin ne ya dawo yanzu, ba zan iya aurensa ba. Ku ƙyale ni, baƙin ciki ya zamo tarihi a rayuwata. Ta ci gaba da sauraron karatunta, hankalinta na ƙara kwanciya. Da zaman ɗakin ya ishe ta, ta fito ta samu Anty Amina a kicin suka ci gaba da aikin abinci. Har suka gama, aka kira magariba suka je suka yi sallah. Bayan cin abinci, hirarraki kowa ya koma ɗakinsa don kwanciya. Ta yi zuru tana kallon hoton da ke hannunta. Tsawon lokaci ta rufe ido tana kallonsa. Yana mata labarai. Ta buɗe ido a hankali ta yi murmushi. Tana kaɗa kai ta maida hoton cikin jakarta. Ta gyara kwanciya ta yi addu'o'i. Ba a jima ba bacci ya ɗauke ta. Bayan kwana 2 suka samu labarin haihuwar Baraka. Mama ta sami zuwa suna, saboda ta samu takwara har ta kwana 2 a can ma. Inna Saude ta matsa tana son ganinta don rabonsu da juna tun dawowarta daga Masar. Direban da ya kawo ta ya sake ɗaukanta suka yi Fandogari. Inna ta yi farin cikin ganin ta fes kamar Balarabiya 'yar hutu. Daga can ta ce a kai ta gida ta gaida su Hajiya Hajjo. Suna gangarowa babban layinsu sai ga ɗan Liti yana ta hauka afujaja. Ya wuce cikin sauri wando a hannu. Yana ta faɗowa, ta bi shi da kallo a razane, sai da ta juya sannan ta nutsu. Tana kaɗa kai, hawaye suka cika idonta. Ta matse su ta yi sauri ta share ta ce, Allah sarki duniya. Kamar su haɗiye ta cikin gidan, suna ta kawo mata cima kala-kala. Bayan sun gaisa Hajiya Hajjo ta ce, haba mama, me yasa za ki ce ba za ki yi aure ba? Ga ɗan uwarki kamar ya yi hauka a kanki, ya kamata ki duba. Duk ya yi baƙin jini gun matarsa.
Daga ji ana maganar ta hau fushi ba gaira ba dalili. Don Allah Mama ki yi tunani a kai. To ma yi sauraro, bari mu dakata a nan.